Barkanku da shigowa. Idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu mai suna Daka Tsalle Top TV, muna buƙatar kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu.
Kasance mace ta yi wanka, ta zauna tana zaman jiran mai gidanta ya dawo, domin tana sa ran cewa idan ya dawo a wannan daren zai gamsar da ita. Dole wannan magidancin mai gidan ya kasance ya haɗa kansa, ya kuma tanadi kansa, ya shirya. Saboda mace na buƙatar wannan daren ya kasance mata na musamman ta hanyar yadda za ka sadu da ita, ka gamsar da ita, ta ji daɗi sosai, ta ji ba ta da sama da kai a wannan daren. Idan mai gida namiji yana buƙatar ya zama tamkar zaki a wannan daren a lokacin kusantar matarsa, iyalinsa ko kuma kusantar mace, dole ya kasance bayan ya ɗebo gajiya yana da buƙatar ya zauna ya huta, ya wanka, ya ci abinci. Iya wannan ƙwayar halittar taka ta yau da gobe ta saba, ita kuma mace kullum ƙari take so fiye da abin da aka saba yi mata. Akwai haɗi na musamman na magani da za mu yi muku a wannan cikin lokacin domin zai gamsar da mace, zai ƙara ma kuzari, za ka ji ka tamkar zaki a wannan daren, kuma za ka ji daɗin wannan daren har zuwa wayewar gari. Masu kallon da sauraron mu, barkan mu kasancewa da ku nake taku har kullum a wannan tasha tawa da nake muku fatan alkhairi kuma nake muku faɗakarwa. Yau za mu yi muku haɗin magani ne na ƙarfin maza wanda yake na itatuwa ne na Ubangiji. Magani ne wanda ba mai wahala ba, mai sauƙin gaske. Muna ɗauke da nau'in magungunan kala-kala, amma kaɗan daga cikinsu ga guda ɗaya. Da farko, ka sa matarka ko iyalinka ta samo maka albasa guda ɗaya, ta wanke ta, ta cire komai mara ciwo, mara datti, ta yayyanka albasan nan gutsi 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 gutsi, ta yayyanka ta. Sai ta nemo tumatir shi ma guda ɗaya irin na cin salak, ita ma a yayyanka tumatir nan gutsi gutsi. Sai a nemo lemon zaƙi shi ma guda ɗaya, sai a ɓara shi, sai a matsa ruwan nan akan wannan albasa da tumatir. Sai a nemo jinja, jinja citta kenan, wadda ta bushe aka daka ta, wannan garin sai a barbaɗa a kai, aka barbaɗa a kai, sai a caccakuɗa a jujjuya, shikenan sai ka samu waje ka zauna ka cinye wannan abun gaba ɗaya, ka kora da ruwa, ka samu ɗan wani lokaci ka kane. Kafin nan za ka ji ka fara harbawa, kana buƙatar ka ci gindi. Daga nan kuma idan ka fara, za ka ɗau dogon lokaci kana yi ba tare da ka gaji ba, har sai mace ta kawo tana buƙatar kawo mata ɗauki ko agaji saboda ta gaji, bayan ta ji daɗi ta gamsu da wannan tsarin yadda kuka gudana a wannan daren. Dole sai ya kasance namiji ya san yadda zai yi wa mace. Farko, kafin lokacin da namiji zai kusanci mace ma, ko lokacin da namiji zai yi yunƙurin taɓa jikin mace, dole sai ya kasance namiji ya iya maganganu masu daɗi, masu kwantar da hankali, maganganu masu kashe jiki da ratsa zuciya, wanda kafin hannunka ya kai zuwa kan jikin mace, dama ka kashe mata jiki da kalamanka, ka sanyaya mata zuciya, ka sa ta natsu, ta shiga hayyacinta na buƙatar lallai tana cikin yanayi na jin daɗi, na annashuwa da farin ciki. Wanda yanayin jin daɗi da annashuwa da farin ciki shine yake kai mace zuwa ta fara jin kewa na tsananin ƙauna da buƙatar ka na namiji. Amma sau da yawa idan mutane suka zo, waɗansu suka zo tarayya da matansu, kawai sai dai tunda ya hau kan gado ya cire wando, kawai sai dai ya zaro gindi, kawai sai dai ya fara laluben ina mace take, da ta ya nemo ta, kawai sai dai ya fara tunanin cire mata zani, cire mata wando, kawai ya sa burarsa a gindinta, saboda shi ya riga ya kawo, kawai sai cakwal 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 cakwal. Wala Allah wani ma dama sai da ya sha magani, wani kuma a'a yana da ƙarfin halitta.
So da yawa wani ma ba wani jituwa yake tsakaninsu da matan ba a daidai wannan lokacin, amma da buƙatar tashi ta riga ta zo, kawai sai dai ka ga mutum ya hau jima'i da mace. Wani lokaci kuma macen ita kanta ba sa cikin yanayi mai daɗi da mijin, amma saboda kawai tana cikin buƙata cikin dare, sai dai kawai ta fara lalabansa. Ni da ta fara zira mai hannu a gaba, kawai shi kenan, duk wani rashin jin daɗi ya yi an manta kawai, saboda sha'awa ta wuce ƙarfin komai. Sai dai ka ga mutum kawai ya fara harbawa. Duk inda ya fara harbawa, kawai zai lalubi inda mace take ne, kawai zai hau kanta, zai fara cin ta, shi kenan. Inda aka sadu wannan aka gama kenan, za ka tura ta gefe, kai ma koma gefe, shi kenan an gama. Da safe mai bi a huce ko kuma a ɗora daga inda aka tsaya. Da haka waɗanda abubuwa ne da ya kamata mu kula.
Muku wani labaruka ne na wani littafi mai suna Uncle Nasir. Uncle Nasir ne malamin wata private school ne, sannan kuma a family private ce, kusan duk family ɗaya ne a wannan private ɗin. Yana da alaƙa da kusan dukkanin yaran da kuma iyayensu. Ya gayyaci Hamdiya zuwa ta zo lesson, wanda Hajiyarta da kanta ta takura mata cewa ta ji uncle ɗinsu ya ce zai mata lesson. Akan rashin sa'a da ta zo 'yan gidansu ba sa nan, ya shiga da ita ɗaki, ya kashe mata jiki da zantuttuka, ya kuma ya ja ta da soyayya, wanda hakan har ya sa ya yi nasara ya yi amfani da ita. Wanda kuma ba wai bisa ƙarfi mata ba, a'a, da amincewar ta yi mata, saboda akwai soyayya dama da shakuwa a tsakaninsu. Kawai dai ba ta yi zaton hakan zai mata ba ne, ta yi tunani kawai iya zallar hira ce da kuma yin soyayya. To amma a ɓangaren ta ita ma ta ji daɗi, saboda ta ma fara bige-bigen wayar cewa uncle yaushe zan zo, yana cewa ta bari sai weekend. Tana cewa a'a, weekend ya mata nisa, wanda kuma a zahiri in muka duba ba wai nisa ya mata ba, ba za ta iya haƙura na wannan ƙishirwar da take ji ba da ta bari har sai weekend, saboda abin na ranta, saboda ya tsokano mata sha'awar da bata san da ita ba a da. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu ci gaba da kawo muku irin wannan labarurrukan da ma waɗanda suka fi haka. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wanda kuke da ƙorafi ko wani shawarwari za su iya tuntuɓar mu. Game da magungunan mu na sanyi, ƙarfin maza, gyaran jiki, matsi, girman nono, girman duwawu, za ku iya tuntuɓar mu kuma za mu saurare ku. Duk wanda yake da buƙatar kasuwanci da mu ya mana text, za mu tuntuɓe shi kuma mu reply.